Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
To, gwamnatin tarayya ta musanta rahotannin cewa ta ba da hutun ƙarshen shekara da na Kirsimeti. Ita kuwa hukumar INEC ta sake baiwa 'yan Najeriya tabbata cewa za a gudanar da zaɓukan 2023 duk da irin har-hare da ake kaiwa ofisoshinta. Najeriya ta ɗebo 'yan ƙasarta 196 daga ƙasar Indiya. Sannan a ƙasashen ƙetare an ba da umarnin rufe makarantu tare da komawa karatu ta yanar gizo a birnin Shanghai na ƙasar Sin saboda ci gaba da bazuwar annobar corona. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako da ke zama 24 ga watan Jumada Ula, shekara 1444 bayan hijira ta fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 18 ga watan Disamba na shekara ta 2022 miladiya. Sai ta zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. To, bari mu fara labaran daga can birnin tarayya Abuja, inda gwamnatin tarayya ta hannun ma'aikatar nan da ke kula da harkokin cikin gida ta musanta rahotannin cewa ta ba da hutun Kirsimeti da na ƙarshen shekara. Ta cikin wata sanarwa dai da aka raba manema labarai a ƙarshen makon nan, darakta mai kula da harkokin hulɗa jama'a na ma'aikatar ya bayyana cewa ba gaskiya ba ne rahotannin da ake yadawa cewa gwamnatin tarayyar ta ba da hutu na ƙarshen shekara da kuma na Kirsimeti. Ma'aikatar ta kuma tabbatar da cewar ta hannun kakakin nata Ponja a Jibola, inda ya ce sanarwar da aka fitar na ƙarshen shekarar ba a kai ga fitar da ita ba tukunna kafin aka ji sanarwar ta kafafen sada zumunta. Tun da farko dai kamfanin dillancin labaru na ƙasa NAN ya rawaito wasu kafafen yada labarai a ranar Juma'a na bayar da rahoton cewar gwamnatin tarayyar ta ayyana 26 da 27 ga watan Disamba da kuma 22 ga watan Janairun shekarar 2023 a matsayin ranakun hutu. Sai dai ma'aikatar ta harkokin cikin gida ta shawarci jama'a kan su watsi da sanarwar, sannan su jira sanarwa da za a fitar akan al'amarin a hukumance nan ba da jimawa ba. To, gwamnatin tarayya ta raba kayayyakin agaji ga mutane 4,015 waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a damunar bana da ta gabata a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa da kuma Wudil, dukkaninsu a jihar Kano. Da ke jagorantar raba kayayyakin da suka haɗar da kayayyakin abinci da kayayyakin gini a ranar Asabar, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta hannun sakataren zartaswa na hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Kano SEMA, Dr. Sale Aliyu Jili, ya ce waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa da waɗansu zababbun marasa ƙarfi su ne za su amfana da tallafin. Jili ya ƙara da cewar an gano mutane aƙalla 2,332 a ƙaramar hukumar Warawa, sai mutane 346 a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da mutane 1,337 a ƙaramar hukumar Wudil.
Idan ka haɗa jimlar, mun ba fiye da mutum 4,000 agaji kenan a yau da muka fito. Sun amfana da kayayyaki kamar su kwanon rufi, siminti, katifa, man gyada, sauran kayayyaki dai na agajin gaggawa wanda suka hada da kayan gini da kuma kayan abinci da na kwanciya da sauran makamantan irin wannan. Akalla ya kai kamar kayayyaki sun kai kala-kala 20 wanda kowa zai samu, kuma ya dogara ga irin abin da ya shafi mutum.
Wakilinmu Kamaluddin Muhammad ya rawaito cewa wasu daga cikin waɗanda suka ci gajiyar tallafin sun yaba wa gwamnatin tarayya har ma da gwamnatin jiha bisa yadda ta kawo musu ɗauki, inda suke kira ga sauran masu hannu da shuni su koyi da irin wannan yunkuri. Haka zalika wakilin namu ya rawaito cewar mutanen sun yi asarar dukiya ta miliyoyin naira sakamakon ambaliyar.
Muna Wudil, marayu ne, uban yaran ne irinsu da gero da dawa da mai da wake, sai dai Allah isaka, Allah shi albarka.
Karamar hukumar Dawakin Kudu ne abin da ya faru, ɗaki rushe a gida na tsakani ga Allah, kuma ruwa ya ce min gona ta fi saboda dan gaskiya ne wata irin bana ba.
Muna Warawa lokacin gamu, muna cikin shugaban ƙasa da ya tallafa mana, Allah saka da alkhairi, Ubangiji Allah tabbatar da alkhairi, Allah sa gaba ta daɗa gaba.
To, wasu daga cikin mutane da ambaliyar ruwa ta shafa kenan da suka amfana da tallafin gwamnatin tarayya.
Wata uwa mai suna Khadija Ibrahim, 'yar shekara 30, da 'ya'yanta mata guda biyu sun gamu da ajalinsu sanadiyar wata gobara da ta tashi a ƙauyen Tsangwarwa da ke ƙaramar hukumar Gwaram a jihar Jigawa. Wata sanarwa da kakakin hukumar tsaro mai bada kariya ga fararen hula Adamu Shehu ya fitar, ya ce al'amarin ya faru a ranar Juma'a, inda gobara ta ƙone wata bukka a lokacin da waɗanda abin ya shafa suke bacci. Ya bayyana cewa mahaifiyar da 'ya'yanta mata guda biyu wanda gobarar ta ritsa da su dukkaninsu sun gamu da ajalinsu, inda ya tabbatar da cewar babu ko mutum ɗaya da ya tsira. Sanarwar ta bayyana cewa gawakin mutanen an garzaya da su asibiti, inda likitoci suka tabbatar da mutuwarsu, kuma an yi musu jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. To da cikin labaran na barka da asuba, ƙudurin Najeriya na cimma kashi 95 na ilimin fasahar sadarwa ta zamani zuwa shekarar 2030 na cikin halin rashin tabbas idan har ba a ba da fifiko ga cike giɓin ilimin fasahar sadarwa ta zamani tsakanin mata da maza a arewacin Najeriya kwatankwacin takwarorinsu na kudanci ba. Rahoton Bankin Duniya dai ya bayyana cewa sama da kashi 50 na al'ummar Najeriya, sama da miliyan 200, ba su da sana'o'i ko kwarewa na dabarun fasahar zamani, yayin da matsalar rashin ilimi a ƙasar nan ta kai kashi akalla 56.9. Al'amarin ya fi muni a arewacin Najeriya, sai dai kuma wata cibiya mai suna Blue Sapphire Hub har ma da cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa da ci gaban al'umma CITAD a Kano na fafutukar ganin an samu sauyi daga halin da ake ciki a yankin na arewa. To saboda haka ne ma rahotonmu na musamman a wannan mako da wakilinmu Kamaluddin Muhammad ya haɗa mana ya nazari akan ayyukan waɗannan cibiyoyi da kuma buƙatar sauran masu ruwa da tsaki akan su haɗa hannu wajen cimma wannan yunƙuri. Ga ci gaban rahoton nasa.
Munira Umar mahaifiya ce mai 'ya'ya uku. Ta kammala karatu a ɓangaren akanta. Ta fara harkokin sayar da kayan kwalam da makwalashe a shekarar da ta gabata. Sai dai ba ta samun kasuwa sosai har sai da ta koyi sabbin fasahar zamani na kyautata kasuwancinta a intanet.
Wannan program ɗin yana da matuƙar amfani gaskiya, musamman ga masu kasuwanci. Akwai courses ɗin da na amfana da su sosai a wannan program ɗin a harkar sana'ata.
Ita ma Jamila Tukur Mai Gari wata ce mai samar da kayayyakin kwalliya ta hanyar amfani da ganye da kayayyakin kamshi wajen haɗa man shafawa da sabulu. Yanzu haka tana kasuwancin kayanta daga Kano zuwa ƙasashen duniya. Ta ƙara da cewa har daga ƙasar Sifaniya ake siyan kayanta sakamakon sabuwar fasahar zamani da ta koya.
Suka koyar da mu har yanda za mu yi amfani da social media, watakan kafafen sadarwa kenan. Yanda za mu fito da kayayyakinmu mu siyar daga gida, tunda ni dama a gida nake sana'ata gaskiya. Ina da followers sosai, ana kira na daga wurare har a sai kayana. Ta kai yanzu ina da kwastoma ma daga Spain.
A nata ɓangaren, Maimuna Shehu Rufa'i tana sayar da kuli-kuli a unguwar da take. A da ba ta samun ciniki sosai. Amma a halin yanzu, bayan da ta koyi yadda ake ƙawata kayayyaki da sanya su a cikin mazubi na musamman, yanzu tana samun kasuwa sosai daga sassa daban-daban na ƙasar nan.
Idan kana son kayanka su kyau, su shiga kasuwa da daraja, za ka yi packaging mai kyau, ka samo packaging material mai kyau. In leda kake amfani da ita, ba irin normal leda da ake kukkulla abubuwa ba, ka samo leda mai kyau mai daraja. Sannan idan roba ce, ita ma ka samo mai kyau mai matsin mai murfin da zaka iya sa shi ya rufe maka abu.
Shirin ƙarfafawa mata na Blue Sapphire Hub mai taken Mata a Ranar Laraba shiri ne da ya sauya rayuwar waɗannan mata guda uku da kuma sauran ɗaruruwan mata a ɓangaren kasuwanci a cikin birnin Kano. Wadda ta kafa shirin, Maryam Lawal Gwadabi, ta ce shirin an samar da shi ne da nufin yin amfani da fasahar zamani don inganta sana'o'in mata da kuma koyar da su dabarun kasuwanci.
To kuma alhamdulillah, shi program ɗin yana ba wai kasuwanci kaɗai yake koyawa ba. Ya za su yi amfani da fasahar zamani su haɓaka kasuwancinsu, ya za su yi mu'amala tsakaninsu don su koyi yadda za su yi tallafa wa juna su girma, ya za su je su nemi loan, ya za su nemi grant. So abu ne da gaskiya irin program ne da duk yadda zai ya canja yadda mata suke kasuwanci a yanzu, su koma su ma ana yi da su kamar a zamanance.
A ɓangare guda, ita ma Halima Tijjani Isa tana tsara wa mutane dabarun kasuwanci da zana katin aure da sauransu. Kuma dukkan wannan na zuwa ne bayan da ta samu horo a cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa da ci gaban al'umma, CITAD.
Na zo na yi training a nan, sai na je na kuma Ƙara haɓaka kasuwanci na, na samu ci gaba sosai ta harkar intanet ma haka. Kuma ina irin kana yi kaga zaka ga na wani, kai ma kai ƙoƙarin naka ya kai nashi. To har shine zaka zo kai ma ka zama abin da kake so ka zama.
Jami'in horaswa na cibiyar ta CITAD, Kamilu Isa Ahmad, ya tabbatar da cewa Halima na ɗaya daga cikin mata 220 waɗanda aka horar da su harkokin kasuwancin zamani kyauta a cibiyar. Ya ƙara da cewa waɗanda suka ɗauki horon a yanzu haka sun dogara da kafafuwansu wajen gudanar da harkokinsu na kasuwanci, kama daga tace fina-finai da gyaran hotuna da yin katin gayyata da gudanar da tallace-tallace ta kafofin sada zumunta na zamani. A nasa ɓangaren, shugaban ofishin NITDA da ke kula da jihohin arewa maso yammacin ƙasar nan, Nurul Amin Mustapha, ya ce ya zuwa yanzu an samu matuƙar ci gaba a ɓangaren fasahar sadarwa a yankin arewacin ƙasar nan. Ya ƙara da cewa ɗaya daga cikin ayyukan na NITDA shine yin haɗin gwiwa tare da tallafa wa cibiyoyin da ke horar da fasahar zamani domin haɓaka kimiyya da fasaha.
Abin ba na gefe ɗaya bane ba, duk inda ake neman ci gaba mata ma dama suna ciki, su a duk a ɗaya suke da maza a cikin sha'ani na kimiyya. Mace tana da abin da za ta yi, ta za a yi mata ko ta yi man a mata manhaja, ko kuma ta nemi ilimin da ta yi manhajar da za ta yi tura abubuwanta na kasuwa, ko dai wani abu na ko ita ta nemi ilimin sanin wani abu. Duk akwai wannan damammakin da NITDA take kawowa da kowa ya amfana da wannan al'amari.
Mustapha ya kara da cewa za su ci gaba da samar da shirye-shirye da kuma yanayi da za a tallafa wa al'umma wajen haɓaka kimiyya, wanda hakan zai ci gaba da kyautata harkokin kasuwanci tsakanin mata. Mata 10 da suka yi fice a fannin fasahar zamani da tattalin arziki a Najeriya sun fito ne daga yankin kudu. Hakan ta sa ake sa ran masu ruwa da tsaki a yankin na arewacin ƙasar nan za su dage wajen tabbatar da cewa an cike giɓin.
To a gaida Kamaluddin Muhammad da wannan rahoto. Kowane yunkuri kuke a yankunan naku domin ganin kun samu ilimin fasahar sadarwar na zamani? Sai a leƙa shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 domin tsokaci akan wannan rahoto da ma sauran rahotanni da ke cikin labaran na Barka da Asuba. To a nan kuwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, ta hannun kwamishinanta na jihar Osun mai suna Mato Adoboke, ya bayyana cewar 'yan Najeriya su kasance cikin shiri, domin kuwa babu gudu babu ja da baya, kasancewar za a gudanar da zaɓukan 2023 kamar yadda aka tsara, duk da irin har-hare da ake kaiwa ofisoshin hukumar zaɓen a sassan Najeriya. Ya ba da wannan tabbaci ne yayin wani taro na masu ruwa da tsaki da aka gudanar, wanda hukumar ta INEC ta shirya tare da haɗin gwiwa ta ƙungiyar farar hula. Ya tabbatar da cewa ana ci gaba da tsorara matakan tsaro domin tabbatar da ganin an gudanar da zaɓukan yadda ya kamata. To ko gwamnatin tarayya ta hannun hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa ta kwaso 'yan Najeriya akalla 196 da suka makale a ƙasar Indiya, waɗanda aka dawo da su da sun isa filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja da ƙarfe 5 na yammacin jiya Asabar, inda suka samu tarba daga tawagar hukumar NEMA. An kuma ba su tukwici na dala 1,000 domin komawa gida. To ana shan labaran na Barka da Asuba daga mita 93.
Eh, lallai Najeriya ta ɗauki harami, kowa ya ji a jikinsa. Talakawa na buƙatar canji na alheri. Shi yasa da jam'iyyar NNPP ta yi kira, suka amsa da babbar murya, suka ce madugu kafar ka kafar mu. Kasuwa ta taɓarɓare, ilimi ya jikkata, lafiya kuwa tana ta koken rai kwakwai mutu kwakwai. An cefanar da jihar Kano ƙarƙashin gurɓataccen mulki na son zuciya. Shi yasa jam'iyyar NNPP ke fatan kawo muku ɗauki. Me kamar zuwa dai shi akan aika. Ya al'ummar Najeriya da jihar Kano Dabo mai albarka, domin samun makoma ta gari shekara ta 2023, ko tabbata kun zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, kuma ku zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, duk a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan saƙo ne daga Alhaji Wada Abdullahi Rano.
Tuma da agogo na cewa ƙarfe 6 da minti 14 a garin Tsangarwa da ke karamar hukumar Gwaram a jihar Jigawa. Yanzu za mu tsallaka ƙasashen ƙetare a cikin labaran na Barka da Asuba, inda ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Kinshasa, babban birnin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, ya sanar da cewa mamakon ruwan sama da aka samu sanadiyar wato da ya haifar da ambaliyar ruwa a ranar Talata da ta gabata ya yi sanadin mutuwar mutane akalla 169. Tun da farko dai hukumomin Congo sun sanar da cewa.
Cewar ambaliyar ruwan da ya sanadin mutuwar mutane akalla 120. A sauran sassan duniya kuwa, babban birnin ƙasar Sin Shanghai ya ba da umarnin cewa a rufe yawancin makarantu domin su koma ɗaukar darasi ta intanet a babban birnin sakamakon ci gaba da kamari na barkewa annobar cutar sarƙewar numfashi ta corona.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da shirin bunƙasa noman shinkafa na ƙasa kashi na biyu daga shekarar 2020 zuwa shekarar 2030 a hukumance, da kuma wani shiri na gogayyar samar da shinkafa na Najeriya a Afirka. Karamin ministan noma Mustapha Shehuri ya bayyana cewa tsarin shiri ne na shekaru 10 da nufin samar da jagoranci da bunƙasa ɓangaren noman shinkafa don cimma muradai na gwamnatin tarayya wajen ganin ta samu dogaro da kai wajen bunƙasa noman shinkafa. Haka kuma ya bayyana cewa dukkanin ɓangarori da abin ya shafa da taimakon ƙungiyar 'yan kasuwa ta Afirka sun amince da wata yarjejeniya a wani taron noma na ƙasa karo na huɗu wanda aka gudana a cibiyar taro na ƙasa da ke Abuja a shekara ta 2021.
Za ku saurari labarin wasanni.
Luka Modric ya jagoranci ƙasar Croatia zuwa matsayi na uku cikin abin da watakila tauraron ɗan wasan ya buga wasa na ƙarshe a gasar cin kofin duniya. Ƙasashen da suka zo na biyu a gasar cin kofin duniya na ƙarshe shekaru 4 da suka wuce su ne suka samu wata lambar yabo bayan da suka doke Morocco da ci 2-1 a wasan da suka zo na uku a ranar Asabar. Dan wasa Mobil Osirik da shine ya zira ƙwallo dab da za a tafi hutun rabin lokaci a filin wasa na Khalifa International. Dan wasa Josko dai shine ya farkewa ƙasar Croatia a minti na 7, amma kuma ɗan wasa Ashraf Dari ya farke ƙwallon a minti na 9. A yau ne dai za a buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin ta duniya tsakanin mai riƙe da kofin na gasar ta cin kofin duniya ƙasar Faransa da Argentina a filin wasa na Lusail. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai salama, tun da farko an ji cewar ma'aikatar cikin gida ta musanta rahotannin cewa ta ba da hutun Kirsimeti da na ƙarshen shekara. Hukumar INEC ta sake jaddadawa bai wa 'yan Najeriya tabbacin cewa za a gudanar da zaɓuka na 2023 duk da irin har-har da ake kai ofisoshin hukumar zaɓe. Haka kuma an ji cewar an dawo da waɗansu 'yan Najeriya 196 zuwa gida daga can ƙasar Indiya, har ma aka ba su tukwici na dala 1,000 domin komawa gida. Sannan a ƙasashen ƙetare an ji cewa an rufe yawancin makarantu a birnin Shanghai na ƙasar Sin sakamakon tsananin cutar corona. Da sassafe ake kama fara, karin magana kenan a wannan ranar ta Lahadin ƙarshen mako. Madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullum, Abdulrahman Balaraba Isa shine tsara labaran kamar yadda aka ji. Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon barka da ƙarshen makon Lahadi. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za a kasance lafiya.
Mita 93.